نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Farko dai ina mai mika gaisuwa da jinjina da ban girma a wajen wannan babban jagora namu, Khalifatul Uzma. Allah ya kara masa lafiya, Allah kuma ya saka masa da alkhairi, ya kuma ƙara ragamarsa da yake ja ta wannan waje mai albarka, bi barakatu sahibul baraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ina mai miƙa gaisuwa ta ga wa'annan manya-manyan wakilai, kususan kwamitin shura, wanda duk wannan abin alkhairin yana faruwa ne da shawararsu da zama da kaifin tunani irin nasu, da kuma dama sun zama ma'abuta hakan tunda sun zauna da mafi kyakkyawan tunani mai shiriniya. Allah ya ƙara da gare shi. Wannan ba abin mamaki ba ne, haka ne ko? Saboda haka ina nemi ka godiya ta da jinjina a gare su, kususan ga su Shehu Malam Kango gaba ɗaya rubuki, ga su Shehu Malam Kambo, Shehu Malam Kabiru, ga su babban malaminmu na nan, Malam Yaya, ga kuma babban malaminmu shi ma mai ɓoye kansa, Malam Umar, shi ma gashi Allah ya kashi wannan waje mai albarka, wanda ko da yaushe ke ba kowa ya san shi ba, baya nuna kansa, kuma yana daga cikin irin addakadakil a'azam na ɗaliban malam. Allah ya saka da alkhairi. Sannan ga su Shehu Malam Hassan ɗan Tagwaye, wanda uba ne ni a wajena, kuma malami na ne, kuma mu ne 'yan tara gutsa da suke cewa a yi a bari yi kaza, muna gaban malam. Ni ina jin daɗi duk lokacin da na zo na gansu, ina jin wannan daɗi. Irin su Shehu Malam Hassan na shi can dai, sunan su ga sunan ba zai ƙididdigo ba, shi yasa ne jam'i na ce wakilai da waɗanda suka samu zuwa da waɗanda ma suke gurare wanda suke aiwatar da aikin malam da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan ayar da take cewa idan har mun ba abin da aka ban mu a kai, mun tafi ba mu rabu ba, ba mu canja ba, Allah ya yi alkawari zai haɗa mu da shugabanmu a can ranar alkiyama. Kuma insha Allah muna tamannan haka, Allah ya tabbatar da mu a bisa haka, albarkacin Rasulullahi. A hakikanin gaskiya, magana a bisa malam amrun zushujun wani al'amari ne wanda kana yin sa dole wasu abubuwa na ba daɗi za su dinga dawowa kanka, saboda idan kana yi kana faɗa za ka ji kamar ga abin, sai dai kuma abin ya riga ya tafi, amma kuma yana nan, amma yana ta kai kawo a cikin zuciya. To wannan magana gaskiya, in dai magana ce akan malam, to dole za ku ji wani zuwan shi sa da an faɗo kan da suka ji duk jikin ɗalibai ya yi sanyi, musamman wanda na nan wannan abin ya faru, sai ka ga duk jiki. Wannan shine tazkir, a zauna mu faɗi, mu tuno, mu ambato babban mu, shehun mu, jagoran mu zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan haƙiƙa yana daɗaɗa mana, kuma muna jin daɗi. Kuma wallahi yau ko kai ne, ba dai rayuwa tana ta tafiya ba, ko in dai kai ne an ce ɗalibin malam ne aka kirawo ka, to kakka ji tsoro, saboda a sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na faɗa wace shekarar cewa akwai sahabin da a rayuwarsa kaf hadisi ɗaya taɓa rawaitowa a gaban manzon Allah. Kuma duk sanda tarihi ya je dawo akan wannan sahabin, sai an ce ga hadisin da ya rawaito a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wancan lokacin na faɗa muku annabi ne zo garinsu a lokacin, sai lokacin sallah yayi, sai ke buƙatar ruwa, sai ya tafi ya je ɗauko guga, aka ɗebo wa manzon Allah sallama ruwa. Da aka kawo ruwan, Annabi sallama sai ya sa Annabi sallama a gabansa yana kallon sa. Duk a cikin alwalar da Annabi ya yi bai haddace komai ba sai abu ɗaya, sai ce ana hafiztu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi wajhi wa ana bin 5 sinin. Yace na riƙe kuskuren bakin da manzon Allah ya yi a lokacin ina ɗan shekara 5. Saboda haka to kai ka dawo ka kalli kanka, ka ga zaman da kai da malam, ba magana ake ba ta wuni ɗaya ba, ba magana ake ta kwana 2 ko ta sati ɗaya ba, ba kuma magana ake ta wata ko ta shekara ba. Ya za a yi a ce irin wannan zaman da kai da malam da ya yi da mu, a ce za a kira ka ka kasa cewa wani abu? Ka san ba zai yiwu ba. Sai dai ɗan adam ko da yaushe yana tare da wani abu, yakan jin tsoro in bai saba da shi ba. Amma kuma da ya zo ya zauna, to dama in ya kudurce abun ba nasa ba ne, na masu abun ne, to sai ka ga abun kuma yana ta zuwa. Allah ya saka malam da alkhairi. Wato ni a rayuwata na yaro ƙarami da na zauna a gaban malam, to ni idan ka tambaye ni akan malam, zan ma irin yadda malaman hadisi suke yi wa manyan cewa ni dai ma ra'aitu misluhu, ni ma ra'aitu misluhu, ni ban taɓa ganin irin malam ba a irin ƙananuna na shekaru. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana har gaza kan Allah ina faɗata, ni ido na bai ga irin malam ba, tare da cewa ina da ɗan kutse-kutse in shiga can in fita can, na ga mutane da yawa yadda Allah ya zan gani, kuma ba gama gani aka yi ba, amma na tabbata yadda yake cewa ku je ku duba ku ga, za ku ga misali na, to ni dai har da zatin Allah ban ga irin malam ba. Yadda yake mu'amala da ɗalibansa, yake tausasa musu, yake ririta su. Duk malami so yake ga ana azzama shi, ana girmama shi, ana masa hidima, amma malam shi yake mana wannan abu, shi ke mana. Saboda haka ni kawai akan abin da in aka zo wajen malam zan faɗa, in dai zan ga man, ni ban taɓa ganin irin malam da idanuna ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga shi yakan fuskanci ɗalibansa a cikin baƙin ciki suke ko a cikin damuwa suke, ya ce na kan ɓoye, ni ba na ɓacin rai, wa ya gaya muku ba ni da damuwa? Ai duk mutumin da Allah ya haɗa mai wa'annan nauyaye nauyaye da wanda muke gani na zahiri ban sani ba, ai ka san dole a ce ai su addamuwa a wajen su take. Ya ce amma idan na shiga damuwa, to ku sai ku fi ni shiga damuwa. Duk wanda yake almajirin malam ya san wannan, musamman a ce lokacin tafiya aikin hajjin nan yayi, malam bai tafi ba, kaga dai shine bai tafi, amma mu mun fi ɓacin rai a zahiri, saboda yanayin da malam yake shiga gaba ɗaya ba ma jin daɗi. Kuma haka ya kasance, ko idan ya ga wani yana cikin wani hali, to in Allah ya da kafin a tashi sai malam ya yi wani abu wanda zai ga ya kawan mai da wannan damuwar baki ɗaya. Ba zan taɓa mantawa ba, muna zaune a nan, na gaya muku ita kissa, junudun min junudillahi yuqawwi biha qulubul muridin, haka Imam al-Junayd ya faɗa. In ana baka wannan shine amfanin zama da malam din da muka yi. Wata rana muna zaune da malam da daddare, ana zaune duk ya gansu da an zazzauna sai a hankula. To sai aka yi sa'a ina jan wani karatu, lokacin ya yi wani baƙo, wannan baƙon, amin, wannan baƙon shi ne limamin garin. Lokacin ya zo, malam ya zubo mai shayi, ya yi haka a gaban malam, duk wa'inda suke karatu yana ji. To shi kenan ana cikin wannan yanayi sai wani ya taso daga cikin almajiran malam, ba zan faɗi sunansa ba, sai zai ce Allah ƙara kusanci, za a shiga ciki. Ya ce ciki kamar yaya? Sai ce a ruwa za a kamo. Ya ce to yanzu na zai magana. Sai limamin ya ce a'a, ya ce to alaga ta malam, wannan ƙato kamar za ce shiga zuwa gida da daddare ya biya. Amma Mamaki, na zo lokacin ni nake jin karatu na hadisi, sai nake jan wasu, to hadisin yana ɗauke da wasu kalmomi wanda in dai ɗalibin makaranta ba daɗewa a makaranta ba, ba lalle shi ma ya iya sani ba. Sai na zo ina karanta, sai na ce walla qanaqu wazzabu. Sai ni ma ya ce laƙlaƙu, sai ga an ce zabzabu. Sai shiru, ashe ya je, sai ce malam, sai ce na'am, sai ce dan Allah sa wannan ɗalibin ya koma wannan kalmomin da ya karanta, dan ni ban taɓa jin su ba tun da nake, kuma ni ne limamin garin. Sai na kuma jawowa na ce wannan ƙalaƙu wani ƙalƙalu, akwai ƙalƙalu ma a ciki, wanda zalu. Sai ce malam, sai ce na'am, sai ce da za a yi tirela tirela da yan garin, wallahi ba za su iya ko yanka da ba za mu iya fassara wannan karatu ba. Sai da Allah kaga irin wannan waɗanda da aka yi sun san suna nan. Kuma wani abu da zai baka mamaki da malam, wato yadda za ka san malam ba zuga ba ne, diwanin hafiz ne. Duk littafin da kake karantawa a wajensa sai dai ji ka ka gama abinka, amma da kana kuskure ko a wani yanayi yake, sai ce kawai kuna wannan karatun ba haka yake ba. Ya riƙe wannan karatun, diwanin hafiz ne. Wata rana a nan yan ganda, ba zan manta ba, a nan ina karanta Bulugul Maram lokacin to da ake makarantar yan ganda na wajen su Malam Musa, gashi nan yana zaune. Sai na ce wai bari na yi dabara, tunda a can karatu ne na Alamis ne da Juma'a ne ko yaushe ne. Sai na ce bari na yi dabara, sai na ɗauko Riyadu Salihu na banga, sai na ce a can zo ina jan karatu, da aka zo kai da na zo ina ja, sai na ce bismillah Rahman, sai na ce akwai wasu abiyat na ina ji na Imamu Shafi'i ne da ya kawo su, Imamu Yahya Annawawi au Annawawi rahmatullahi alaihi, yana cewa inna lillahi ibada futana tallaqu dunya wa khafu ja'aluha lujjatan wattaqahu salih al-a'mali fiha subuna. Ibn shi kan karatun in ce Allah ƙara kuma ce eh, ya ce gaggawa ba wajen zuwa. Sun ce Allah ƙara kusanci, sai ce wancan littafin da kake karanta ya fi wannan wahala, ka bari idan Allah ya sa ka idar da wancan mana sai ka sa wannan. Diwanin hafiz ne, duk abin da ka zo ka sa kana karantawa, to insha Allah za ka ji ma gyara ko a wani yanayi yake. Allah ya kara masa kujera a gaban manzon Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau rana ce ta ijaza, ranar riwaya, ranar isnadi na hadisi na ilmiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa mutane suna ji ana ijaza, ijaza, ijaza. To ya kamata mutane su fara sanin wai ita meye ijaza. Ko jiya da Malam Kabiru, Allah ya kare da gare shi, gashi nan yana cewa za mu ji kaɗan daga irin ijazozi da malam ya samu. Sai wasu suke tambaya ta a kusa da ni, wai me wannan ijazan ne? To ya kamata ɗalibin ilimi ya fara fahimtar menene ma ijaza, me ake nufi in an ce ijaza, mecece ijaza, sannan wasu sharaɗai yake kaiwa a ɗauka a bawa mutum ijaza, kuma meye mahimmancin ijaza. Domin wanda bai san mahimmancin ta ba, wala Allah ya karta a wajen malam ma ya je ya yi la'ubali da ita. Sannan wasu nau'o'i ne ijaza ta ɗauke da su? Duk ya kamata ce ɗalibin ilimi ya san wannan, wanda lokaci ba zai ba mu dama ba, amma na so a ce da lokaci, to da mutane sun ji a nau'o'i na ijaza, tun daga kan ijazatul mutlaq har zuwa ijazatul min mu'ayyin li mu'ayyin fi mu'ayyin, da ijaza min mu'ayyin fi ghairi mu'ayyan, da ijaza lil ma'dum, Da ijaza lil kaza, da ijaza lil kaza, da ijaza, kowace sai ka bi. Idan malam yana da wannan ya taɓa samu gaya maka, sai ban sani ba, dan Allahu allazi babu wanda ya sai ya haɗa ijazozin da malam ya samu. Da ta ijaza da ma'ana ya yi intikali wajen masoyinsa, har yau ba a daina ba shi ijaza ba. Ko kwanakin baya Halifa ya tura ni, na je na karɓo malam. Ka gama kowa ya sani. Sai wani akwai sirka malam zai su ko zai amayar da wasu abubuwa gwalagwalai, to sai ya ga duk yawanci an gama karatu an rage bai fi mutum shida ko biyar ba, to sannan sai ya fito da wani abu da yake so ya fitar da shi. Wata rana muna nan ba mu shi ba, duk yawanci an yi salama an tafi, to sai wani abu ne ya taɓa malam lokacin da wancan ya zo yana kurari, ya ɗauko ijaza yana cewa kabirin an kabirin kaza an kaza, sai abin sai shi kenan abin da bai wa malam daɗi ba. To sai malam sai ya shiga cikin gida ya fito ya sa wannan alkyabbar ta safara wadda ya bawa Aminu mai tsalle akan biredi, wanda ya ce malam ka san mu kullum a cikin duhu muke tafiya, ce mu a haske muke tafiya. A ji haka ko? A wanda suke nan zaka ji zuwa ƙwarai kuwa. Ya sa ta yake duk wanda ya ɗauka to wayan sama sai ta lalace, in dai ka ɗauka to wayan ma sai ta lalace. Saboda haka sai muka shiru, sai ce alhamdulillah ta fi san bi ni'matallah, ya sami ijaza kaza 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 kaza, ya sami ijaza kai akwai ijazar da mai gida ya bashi ta ba da ɗariƙun nan gabaki ɗaya, ya samu kaza ya samu kaza, sai dai kawai nasiya man nasiya wa zakara man zakara, wanda ya manta ya manta, wanda ya tuna ya tuna. Malam ya faɗa mana wannan, wanda suke wajen insha Allah za su faɗa. Kuma malam yana da wani abu, in ya faɗi magana ɗaya to zaka ji a wani wajen ya maimaita ba kai a wajen, saboda tsakanin ɗalibi da malami sai Allah. Kai a karan kanka na ɗalibin malam ba za ka zo ka ce kai komai kai ka kwashe shi na malam ba, a'a tabakat ne. Jiya na ji malam Sharif Barma, Allah ya saka masa da alkhairi, na ji yana ɗaliba malam tim tim ne, kuma haka ne, haka ne, domin kai ba ma wani ma ba a yabe shi ba. Saboda haka kawai kai dai sai ganin abin da na samu ba wanda ya samu wannan iya na ya saka masa da alkhairi. Amma kada ɗalibi ya roƙo wakili kalar ya ga kamar cewa shi ya samu abin da duk wani mai da zama ba wanda ya samu. Wannan ba wannan kamar ma maganganun ma kai dai tunda kana da san manzon Allah ya ishe mu komai, ba sai wani alfahari mu a cikin manzon Allah ke haka yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Haka ma yake da shi kuma mai 20 ne yana faɗa bismillahir rahmanir rahim laqad nala ma yabghi wa fa لقد نال ما يبغي وفازت كباه ألا إنه روح الفؤاد وراه سراي وداي فداه in suwahu tashau sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake kawai in dai kana da son manzon Allah shi ce a tarkato da wani ya daka da makamai da in za a ƙwace a bashi son manzon Allah shi ya zaba. To me ne ya farari ne wani kaza Allah manzon Allah ba a tantagariyar tsara kalba a wajen malaman lafiya linguist wanda suka san harshe, suka da ilimin harshe, in an ce ijaza tana nufi al'iznu, shine izini. A mahanga ta malamai idan an ce ijaza shine Wani certificate ko wani license da shehi yake ɗauka ya yi wa ya ba wa almajiransa da cewa ya masa izinin duk wasu ilimai nasa da ya ji ko ya karanta ko ya wallafar, ya masa izinin ya je ya karantar da wannan abu. Wannan shine ake nufi da ijaza. Wannan shine ake nufi da ijaza. Sannan mahimmancin ijaza, ijaza tana da amfani. Ba don ijaza ba, da yanzu baka isa ka je Madina ka ce nan Annabi yayi kaza, nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ne Khandaq, nan ne Uhud, bale ina bi ardi Taha Muhammadin.
Sai dai saboda su Allah ya ba su kuma wani ilimin na daban na mukashafa da za su iya koda ba wannan, amma kaɗan ne a cikin
Kuma za su iya nuna waje Allah ya nuna musu wannan kaɗan ne daga irin baye-baye na mukami da Allah ya ba su. Kamar yadda Malam ya ba mu labari, ya ce takalmin manzo Allah sallama wari guda, Shehu Ibrahim ne ya je ya ce ga inda ya filin Udu, a yaƙin Udu, lokacin da ya je can Turkiya, da ya je sai ga wari ɗaya, ce ina ɗayan? Sai aka ce ai su ma su suke da shi. Sun ce a je a duba yaƙin filin yaƙin Udu, a tona waje kaza za a ga wannan takalmin. Eh, wannan kuwa malam ya gaya mana, amma in dai ba irin wannan ba, amfanin ijaza, ba don ijaza ba da baka isa ka ce yau Annabi sallama ai haka aka ya aikata kaza, ko alwaki, ko ga yadda ake sallah, ko ga yadda ake kaza, ba don albarkacin ijaza ba da baka, saboda salsala ce daga wane zuwa wane zuwa wane, ce na ga wane an tambaye shi kaza sai kaza, ko wallah Allah kan lafiya, an ga kaza, an ga wannan. Shine ake nufi da mahimmanci na ijaza. Ijaza tana da mahimmanci. Bari in faɗa muku kaɗan daga ciki. Yanzu a almajiran malam, kai za ka yi ta ganin littafin malam yana yawo, amma almajiran malam ya kalli littafi zai ce Allahu akbar, wannan littafin kun sanya haka aka yi shi, kaza ne ya janyo aka yi shi. To in ba wannan ba, baka isa ka san wannan ba. Kai sai dai ka ɗauka kawai karanta littafin malam. Na'am, na'am, ba haka ba ne? Kaji yanzu duk na sa wakilan da ɗaliban duk na sa su tunani. Kuma yasa malam ya yi shi kuma ne ya kuma yana tafiya sai ga littattafai wajen littattafai, sai ga an sa wai shin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai rahama ne? Sai abin ya daki zuciyar malam, sai ce na'am, wa huwa rahimun li kulli khalqi. In ba ɗalibin malam ba, ku riƙe, nan da shekara 100 wani zai zo ya tambaye ka, sai ka ce ka ji wane wane ya ce wane kaza, wane kaza. Shine amfanin tasalsal, sanadi daga wane zuwa wane zuwa wane. Akwai kasidar da kai yanzu sai ka karanta ta, amma mu yanzu da mun kalli wata kasidar da aka yi a shekarunmu, zan ce a wannan malamin, wannan ai kasidar ai malam ana mai gyaran fuska ya sa aka yi ta, yana zaune ana mai gyaran fuska. Akwai Majma'al Bahrain, kun san Majma'al Bahrain, littafin malam. Mu uku muna zaune, sai cewa Bologi, a sai cewa Usman sarkin bagware da malam yake gaya mai, ya ce ɗauko abin rubutu ga takarda, ya ce da abin da muka faɗa maka rubuta. Ya ce ina Aminu, Mala Aminu ɗan gogo, ya ba kashi uku, yana cikin masu kashi biyu da rabin masu rubutun malam. Sai ce kai ma ɗauko takarda. Sai ce wani Hamisu, na ce Allah ƙara kusanci. Ni ma na ɗauko. Bologi ya gama aikin da yake sa shi ya ɗauko, ya ce kai malam Bologi, ya ce kai ma ɗauko. Haka malam ya ranga yi, idan ya faɗa min abin da zan rubuta a nan daban, in ya faɗa mai wancan daban, wancan daban, wancan daban. A haka akwai kasidodin da mu muka rubuta su. Wannan hadisin bi ni'matin lahi. Amma na kawo ne dan cewa irin wannan in ba mu da alaka da malam ba mu isa mu san wannan ba, sai dai kawai wani sai dai ya ɗauka ya karanta. Amma wasu abubuwa yanzu a hadisan manzon Allah, akwai hadisan da za a ce wannan a halin tafiya ne, wannan a halin gida ne, wannan a halin kaza ne. In ba sahabban da suka zauna da manzon Allah ba, wa isa ya sani?
Sallallahu alaihi wasallam. Haka qasa'id da muke kare martabar manzan Allah da sahabban manzan Allah da masu begen manzan Allah, za mu ce wannan kasidar ta samo asali kaza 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 kaza. Yanzu misali a tarihi, ai an san an yi fataha Maka ko? Waye zai faɗa ma ta ina manzan Allah ya shiga Maka? Ta ina ya shiga? An yi fataha Maka, amma ta ina ya shiga? Wani zai faɗa ma, amma bai san me dalili ba. To da aka shiga sai aka ce, Rasulullahi, ta ina za a shiga ne? Ana neman shawara. Sai annabi ya je ya kalli sayyidina Abubakar, ya ce, ya Abubakar, ma za qala Hassan? Ya Hassan ya ce? Sai ce adinna qaila bauha tusirin naqa mau'iduha kada'u. Yace to ta kada ta jabalu kada, ta nan za mu shiga Makka. Sallallahu alaihi wasallam. Ai shiga Makka, sai annabi ya ga wani abu da ya daidai da abin da Hassan ya faɗa, cewa mutanen Makka mushrikai sun fito da dawakai da kayan yaƙi, amma matansu sun sa mayafai suna cewa ku koma, ba za ku iya ba. Sai annabi ya murmushi, sai ya kalli sayyidina Abubakar, sai ce ma billahi fi jakal jaza'u. Sallallahu alaihi wasallam. A abu Malam Kabiru, a abu Malam Kabiru, Allah ƙara kusanci. Wannan amfanin ijaza kenan. Ijaza ta biyu, ba don ijaza ba za ka ga ga hadisi an kawo, wannan yana da salsala akan wannan hadisin hakan wanda ya yi littafin, ko kuma yana da salsala hakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanne za ka ɗauka? Misali, jiya manyan mutane a shekaran jiya, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan ikilas. Me ikilas? Jama'a da yawa suna ji ana al-ikilas. Me ikilas? Ba san me ikilas ba. Kawai dai ana faɗa eh ai ikilasi, eh ai ka yi abu don Allah. To bari ku ji misalin wannan ijaza ta hadisi da take ɗauke da salsala. An tambayi Imamu Iyadu bin Fudail rahmatullahi alai, an ce mai ma huwa al-ikhlas? Fa qala tarkul amali li ajalin nasi shirkun. Yace barin aiki dan tsoron mutane wannan a riya'un, wannan riya ne. Yace wal amalu li ajalin nasi shirkun. Kai aiki dan mutane su farin ciki, ka faranta musu, ka burge su, wannan shirka ce. Sai ce wal ikhlas, amma abin da ake nufi da ikhlas, an yu'afika Allahu minhuma, Allah ya baka lafiya, baka can baka nan. Sai aka tambayi Imam al-Junayd ma huwa al-ikhlas? Imam al-Junayd sai ce al-ikhlasu huwa sirrun bayna Allah wa bayna al-'abd, la ya'lamuhu malakun fayaktubu, ولا يعلمه شيطان فيفسد, ولا هوى فيميل. Cewa wani sirri ne tsakanin bawa da Ubangiji, wani bawa, wani mala'ika kusantacce da Allah bai isa ya san shi ba, bai isa ya san sa ba, ballantana ya rubuta shi. Shaidan bai isa ya san shi ba, ballantana ya bata shi. Sannan zuciya ba ta isa ta san shi ba, ballantana ta karkata gabaransa. To sai aka samu hadisi musalsalan ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. An samu hadisi na ma'anar ikilasi tun daga kan rawul hadisi har kan zuwa manzon Allah. Ya ce sami'tu Aba Abdurrahman Sulami qala wa qad sa'altuhu an al-ikhlas ma hu, qala sa'altu علي بن إبراهيم وأحمد بن محمد بن زكريا وقد سألتهما عن الإخلاص ما هو, فقالا سمعنا علي بن إبراهيم الشقيقي وقد سألته عن الإخلاص ما هو, قال سألت محمد بن جعفر القصاب عن الإخلاص ما هو, قال وقد سألته وسمعته وقد سألت أحمد بن بشار البيكندي عن الإخلاص ما هو, فقال سألت أبا يعقوب الشريطي عن الإخلاص ما هو, قال سألت أحمد بن غسان عن الإخلاص ما هو, قال سألت عبد الواحد بن زيد عن الإخلاص ما هو, قال سألت الحسن عن الإخلاص ما هو, قال سألت حذيفة اليماني عن الإخلاص ما هو, قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإخلاص ما هو, قال سألت جبريل عليه السلام عن الإخلاص ما هو, قال سألت رب العزة عن الإخلاص ما هو, فقال Rabbul izzati sai ce sirrun min sirri istawda'tuhu qalba abdin, istawda'tuhu qalba abdi man ahbabtuhu min ibadi. Yanzu ka haɗa wannan hadisin da na wayancan, salsala kenan, salsala kenan. Shi yasa yau ba maganar ijaza ta malam ya karɓa daga hannun malam kaza, malam mai gashin ba, malam nan, malam kaza, ba wannan ba. Salsala ijaza, salsala wadda take da salsala hakan manzon Allah. Duk duniya ma abota sanin ijaza sun ce babu wata ijaza da tafi wadda samanta sunan manzon Allah ne, babu ita. Malam yana da wannan ijazar, ita ake cewa ijazatul mutlaq. Kuma duk ijazozin da malam ya samu, ba wata ijaza da zaka kawo wata ta kai wannan, domin ita ce mutlaka, kowane fanni da asararai ta hada. Shi yasa malam yake ji da ita, Allah ya ƙara da gare shi. Wa'anda baka sani ba da irin nasu tafsiri. Na gama, na gama, na gama, insha Allah, insha Allah. Dan manzon Allah kai haƙuri, sallallahu alaihi wasallama. Eh, insha Allah, yanzu yanzu yanzu. Babu wata ijaza da ta kai wannan, ita ce ijazatul mutlaq. Ba a cikin nau'in ijaza ba da ta kai ta. Idan abin da yasa na ɗauko don na gaya wa ‘yan uwa su san muhimmancinta, wani abu ya faru a nan, duk ‘yan wudadu wasu wakilai sun sani. Wani wakili ya karɓo wa ɗalibarsa ijaza, aka bata, ta tafi garin tana karantarwa. Ƙarshe sai ta je ta kai wa malamin garin, sai ta ce ka gani ma ijaza wani malaminmu ne ba mu, malam mai ishiriniya. Ya kalle ta, ya kalle ta, ya ga kabirin an kabirin, jihbizin an jihbizin, har zuwa kan Rasulullahi. Sai ce masha Allah, masha Allah, to ai shikenan. To ya minke ta, sai sa ta ajiyo, sai ce ta tashi ta tafi. Mata shuru shuru shuru, malam zai kira ni ya bani ijaza, shuru shuru shuru. Sai bata cuci kanta ba, sai ta gaya wakilinta. Shi kuma sai zo ya samu malam, sai malam ya ce ai dama wani abin ai ba ku san muhimmancin sa ba ke ɗauka a baku, ba kaiwa muka yi ba ka ɗauka aka bamu. Banda lokaci da malam Kabiru yake faɗa, da sai na gaya ma me malamai suka ce akan wanda ya cancanta a ɗauka a bawa ijaza, da sai na gaya ma wannan insha Allah ta'ala. Sai malam sai ce to kana ji, eh, ka gaya mata ta gaya mai, idan har bai bata ba to zai samu duk abin da ya sani ya rasa. Haka malam za su nan duk za su san wannan. Ana gaya masa, sai ga shi da kyarma ya ɗauko ya bata. Malam ya tambaya ya bata? Eh, ya bata. Sai ce to ya sana ya nemo wa kansa zaman lafiya. To wannan ijazar ita aka ba mu. Akwai Yahya bin Ma'in, amirul mu'minin da fil hadis, yana kan gadon da bai tashi ba da zai rasu. Sai aka tambaye shi man alladhi tamanna, me kake buri a rayuwarka? Sai ce baitun khalin wa ijazatun wa ijazatun wa alin ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni abin da nake so a rayuwata, na abin da ya faɗa ƙarshe, na sami ijaza wadda tun daga kanta samanta manzon Allah ne. To yan babu irin ta malam ya ba mu fa, irin ta ce a hannun mu, irin ta ce, alhamdulillah. To wannan ijazar da malam ya samu, ga shi bari ku ji salsalar da ya anshe ta. Duk wanda malam ya bawa, tun daga kan wa'inda ya bawa tun ta rubutun hannu har aka dawo ana buga ta, za ka ji ya ce fa inni bin Abubakar bin Bello bin Mutahhar al-Koki al-Kanawi radiyallahu ta'ala anhu, fa inni azintu li akhi fulan bin fulan aw muallim. Yawanci malam sai ya sa malam, kaji malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai ce azintu li aki fillahi kaza fi tadrisi, sai fara kutubul ahadisi wal fiqh wa dalailul khairati wal ishiriniya wad diwani wa qira'atul qur'ani wa burdatil Busiri, ko zan yana gaba, wa jami'il musannafati min al-asrar.
Duk malam ba wannan izinin, sai wani ya ce shi kaɗai ya ba sirrika, ka yadda da shi. To gashi ya ɗauka ya baka, kuma gashi kitabatan, tunda ijaza tana zama lafazan. Sai ya ce kama azina li shaiki wa jaddi Sheku Muhammad Bello an shekihi Maulana Sharif Sulaiman an shekihi Khalifatu Sheku Yusuf Nabhani Al'allama Muhammad Al-Hariri, kama azina kama kataba li بخطه وأجاز لي بجميع مؤلفاته عن شيخنا شيخ يوسف النبهاني رضي الله عنه وجميع مروياته الشامي وبمؤلفاته، هو كما أجازه شيخه النبهاني عن شيخه محمد الأمين بن عبد الغني البيطاري عن شيخه عبد الرحمن الكزبري عن شيخه عبد الله بن سالم عن البابلي عن النجم الغيثي عن شيخ الإسلام زكريا عن شمس الدين محمد بن علي عن محمد التازي الدمراوي عن شيخ محمد أحمد التجاني القطب المقتولي رضي الله عن شيخ سيد الوجود وقبلة الشهود صلى الله عليه وسلم. Wannan ijazar ita ce a hannunmu. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci. Ku yi haƙuri, na saba abin da aka sa ni, to amma kana yin naka Allah na tashi. Amma shi shehun ne na gaya muku haka yake, in dai za ka yi magana a kansa to kuma shi kenan. Da ijaza na taho da ijaza ɗaiɗai guda 20 ba 17.